Assalamu alaikum mai sauraro, kana sauraron littafin Ihun Ka Banza kashi na 5. Idan mai sauraro bai manta ba, kashi na baya na tsaya daidai inda na nazarci cewa Aisha ta cire baƙar rigar da ta ɗora a saman leshinta tana tura tsohon da take ɗauke da shi, wadda fuskarta cike take da damuwa, ta doshi inda wani lungu yake duk dai a cikin faffaɗan falon. Kafin ta shiga da shi ne Hajiya Laila ta ci gaba da yi mata sababi tana cewa, saura ki ɓata lokaci, kada ki zo ki gyara mani ɗaki. Idan ni kike jira in je in yi miki da kaina zan gani. Na ga alamar yau jikinki ƙaiƙayi yake yi maki, to za ki ci ubanki in dai ni ce a gidan nan yau. Ba zan iya zaunawa ina kallon wannan abin takaici ba. Mutumin da Aisha ta turo a cikin keken nakasassun, na tabbata shine Alhaji Badaru, shine wanda ke da wannan katafaren gida. Amma saboda larurar da ta same shi, Hajiya Laila ba ta da lokacinsa, sai dai 'yarsa Aisha ce take taimaka masa ta yi masa wanka idan ta dawo daga makaranta. Na ji na ƙara tsanar Hajiya Laila saboda ban taɓa ganin azzalumar mace kwatankwacinta ba a rayuwata. Na ji gwiwata ta yi sanyi, ba zan iya jurewa ina kallon irin wannan zaluncin da mafaɗaciyar matar take yi wa Aisha ba. Na taɓa Bello wanda yake zaune akwai damar ko in kula tattare da shi. Wataƙila shi saboda ya taɓa gani shi yasa bai ji wani abu ba. Wataƙila kuma dan na kamu da son Aisha shi yasa ni ma nake jin tausayinta. Na ji hawaye sun cika mani idanuna don ganin halin da take ciki. Na ce da Bello, bari in koma ɗaki in babu wani abu da za mu yi yanzu. Tun kafin in kai ƙarshe ya miƙe da sauri ya ce, Hajiya, bari mu je mu ci abinci mu dawo. Bata ko ɗago kai ta kalle shi ba, na yi sauri na tashi ni ma jikina babu ƙwari muka fita daga cikin falon. Sai da muka je wani kafin mu shiga motarsa, Bello ya yi murmushi ya ce, lamarin Hajiya sai dai a sa mata ido, ba ta gajiya da faɗa, aikinta kenan koyaushe. Na kalle shi cikin fushi na ce da shi, amma kai kanka ka san wannan zaluncin ƙarara Bello, yanzu wannan mutumin da Aisha ta ɗauko a keke, ashe ba shi ne mai wannan gida ba, shi ne fa mijin Hajiya, amma ka dubi halin da yake ciki, bata damu ba. Irin wannan bai dace ba, Bello mijinta ne fa, kuma dukiyar nan tasa ce fa, amma Hajiya bata damu da shi ba. Naga Bello ya sauya fuskarsa, akwai alamar ya ji haushin abin da na faɗa akan ‘yar uwarsa azzaluma Hajiya Laila. Ya ce da ni bayan ya daina fara'a shi ma, alhajin an faɗa maka mutumin kirki ne, alhakin talakawa ne ya kama shi. Na faɗa maka a lokacin da ya minista ya tara waɗannan maƙudan kuɗin. A da ba shi da komai, yana zaune da matarsa mahaifiyar Aisha wacce suka ci wuya tare. Da ya samu wannan matsayin ne ya sake ta ya auri yaya ta Hajiya Laila. Ni ba na jin tausayinsa, abin da ya cancanta ta yi masa kenan. Na yi Bello da kallo ina takaicin irin maganar da yake faɗa. To amma a can cikin zuciyata ni kaina na san ba Alhaji Badarun kaɗai nake tausayi ba, ‘yarsa Aisha nake tausayawa. Na sake cewa Bello, murya ta cike da ƙorafi, duk da haka ya kamata a ce kana faɗawa Hajiya gaskiya, tunda ita ‘yar uwarka ce. Ya kamata ta riƙa tausayawa mijinta, ka duba halin da yake ciki mana Bello, baya samun kulawa kwata-kwata. Babban mutumin irin wannan bai kamata a ce an bar su sun wulaƙanta irin haka ba. Bello ya sake ɓata ransa ya kalle ni sosai. Harisu, ina fata baka mance da gargaɗin da Hajiya ta yi maka ba. Kada ka kuskura ka yi karambanin tunkararta da irin wannan maganar in har kana son ka zauna lafiya a rayuwarka. Ba a shiga sha'anin Hajiya Laila, ba ruwanka da al'amarin mijinta ko ‘yarsa Aisha. Tun da abin da ka gani tana yi mata, ka kawar duk abin da ka gani tana yi mata, kawar da idanunka, ba ruwanka da su. Da na ga kamar Bello ya yi fushi sai na bar maganar, ban sake ce masa komai ba. Muka shiga motar muka tafi inda shi muka yi shiru, ba wanda ya sake wa wani magana a tsakaninmu. Ko ba komai na fahimci halin da ake ciki a gidan Alhaji Badaru. Na san mutum ne da ke fama da larurar rashin lafiya, baya iya yin komai da kansa. Gashi kuma ya tara dukiya mai ɗimbin yawa. Na san matarsa Hajiya Laila mafaɗaciya ce kuma azzaluma wacce bata da tausayi, ba ta son mijinta Alhaji Badaru wanda yake buƙatar taimako. Na san ‘yarsa Aisha tana a cikin ƙunci kuma rayuwarta na cike da haɗari. Na san Bello yana bin umarnin yayarsa ce Hajiya Laila, duk wani abu da za ta yi komin muninsa baya ganin laifinta. Sannan kuma ni ma na san ko ni wane ne yanzu, ni baƙo ne wanda ba zan iya zuba ido ina kallon irin wannan zaluncin da yake faruwa a gidan Alhaji Badaru ba. Na kamu da son Aisha kuma dole ne in taimake ta. Ko da kuwa yin hakan zai jawo in ɓata da abokina Bello Wanda ya kawo ni wannan gida da kuma yayarsa Hajiya Laila. Har dare ya yi ban samu sukuni a zuciyata ba. Na kwanta a ɗaki ina ta tunanin Aisha, son ta ya ci gaba da mamaye zuciyata tamkar wutar daji. Bello ya bar ni da ya ga bana so in bi shi mu fita. Bai tambaye ni dalilin da ya sa na tsaya a cikin ɗaki na ƙi biyo shi mu fita yawo ba. Lokaci-lokaci nakan fito daga ɗakin in leƙa cikin falon da fatan ganin Aisha, amma tun rabuwana da ita da yamma ban sake ganin ta ba. Na san tana can ita a cikin ɗakinta, wataƙila kuma tana a ɗakin Hajiya Laila tana yi mata aiki. Tausayin Aisha ya sake kama ni da na tuno yadda Hajiya Laila ta mayar da ita baiwa a gidan da ƙarfin tsiya. Na ƙosa in sake ganin Aisha domin yi mata magana, ita ma ta yi mani. Ina so ta faɗa mana duk abubuwan da ake yi mata a gidan, ina son in sani. In zama mutum na farko wanda za ta fara samu ta faɗa matsalarta in saurare ta. To amma ta yaya zan samu damar ganin Aisha idan har Hajiya Laila tana nan a gidan? Wannan shine abin da ya riƙe yi mani yawo yake kuma raɗaɗi a zuciyata. Har dare ya fara yin nisa ban ji motsin giftawar Aisha ba. Na cire rai da ganinta, na mayar da hankalina akan tunaninta. Kamanninta ya yi mani kane-kane a cikin zuciyata, kamar an liƙa mani hotonta a cikin ƙwaƙwalwar kaina. Duk sanda zan kalle ta cikin zuciyata sai kamanninta a lokacin da take tsaye cikin fargaba tana kallon Hajiya Laila ya faɗo zuciyata. Sannan kuma sai na tuno sassanyar muryarta a lokacin da take neman afuwa a wajen azzalumar matar, har zuwa lokacin da ta tafi tana kuka ta shiga ɗakinta. Bello ya dawo ya same ni a kwance a cikin ɗakin. Na yi tsammanin zai gano halin da nake ciki. Maimakon haka sai na ga ya tsaya kaina ya ce da ni yana murmushi, "Harisu, nan fa ba ƙauye ba ne, ya kamata ka riƙa rayuwa irin ta 'yan birni. Tun zuwanka gidan nan ka ƙi sakin jikinka, ya kamata ka shiga gari ka yawata, kai ma ka fara sabawa da mutane." Na tashi na zauna akan gadon, na yanke shawarar ɓoyewa Bello halin da rayuwata ta faɗa. Ba na jin daɗin jikina ne Bello a halin yanzu. Zan saba da garin, zan saba da garin, kada ka damu. Bello ya zauna a kan faffaɗan gadon ya jinjina da bango, ya ajiye makullin motarsa kan ƙaramin teburin cin abincin da ke a gefen gadon, ya ce da ni, "Ina buƙatar kuɗi a daren nan Harisu, ban san wace irin ƙaryar zan je in yi wa Hajiya ba ta bani kuɗi." Na tambaye shi ba tare da na dubi fuskarsa ba, "Me za ka yi da kuɗi a cikin daren nan kuma?" Na ji ya yi tsaki kamar ba zai ce mini wani abu ba. Sai ya ce da ni, "Wata yarinya nake so a garin nan wacce kullum matsalarta baya wuce kuɗi. Ban taɓa ganin mace mai bala'in kashe kuɗi irin Atina ba. Har tsoro nake ji in je wajenta idan har bani da isassun kuɗi Harisu." Kash, mai sauraro, a nan zan dakata don jin ƙarashin wannan labari. Mu haɗu a cikin littafin Ihun Ka Banza kashi na gaba. Na gode.